Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta nuna adawa akan wani kuduri da ya zargi Isra'ila da hannu a mutuwar Falisɗinawa da dama da ke neman abinci a zirin Gaza. A Najeriya kuwa, Majalisar Wakilan ƙasar ce ta amince da wani kuduri da ya nemi a riƙa yi wa ɗaliban makarantun sakandare gwaji akan wato ƙwayoyin da ke sa maye.
Za a rinka yi ma yara 'yan sakandare 'yan makaranta gwajin ƙwaƙwalwa. Ɗaya daga cikin muradi kaucewa abin da ke aukuwa yanzu da kuma ba da ƙarfin gwiwa ga su 'ya'yanmu da jikokinmu da ke makaranta.
A jamhuriyar Nijar kuwa, shugabannin ƙananan hukumomi ne suka sha alwashin inganta harkokin gudanar da mulki a cikin ƙasar.
Akwai abubuwa, duk abin da ka sani yau na kamar makamashi na lantarki, duk irin wanda ke da kwai a duniya akwai shi a Nijar, amma ga mu nan sai mun nemi mun sayo lantarki daga wata ƙasa. Ya kamata mu san ciwon kanmu, mu san yaya za mu yi mu da kanmu nema ma kanmu 'yanci.
To wasu daga cikin wato rahotannin da shirin namu ya kunsa kenan, amma yanzu ga labaran duniya. Amurka ta hana fitar da wata sanarwa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta zargi Isra'ila da hannu a mutuwar Falisɗinawa da dama waɗanda ke neman abinci daga wani ayarin motoci da ke ɗauke da kayan agaji a arewacin Gaza, inda a nan ne sojojin Isra'ilar suka buɗe wuta. Dukkanin mambobin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar sun mara wa ƙudurin baya a taron da suka yi a cikin sirri. Isra'ila dai ta ce dalilan tsaro ne suka sa sojojinta suka buɗe wutar.
France's President Macron said civilians had been targeted by Israeli soldiers.
Sai dai wakilin BBC ya ce shugaba Macron na Faransa ya ɗora alhakin mutuwar fararen hulan akan sojojin Isra'ila, kuma ya yi Allah wadai da harbin. Shi kuwa sakatare janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya nemi a gudanar da bincike mai zaman kansa domin gano waɗanda suke da hannu a cikin al'amarin. Abokan hamayya, wato abokan jagoran 'yan hamayya na ƙasar Rasha marigayi Alexei Navalny, sun ce suna fuskantar matsaloli da dama daga wurin mahukuntan ƙasar gabanin jana'izar da za a yi masa a yau Juma'a a birnin Moscow. Tsohon shugaban ma'aikata na marigayin Leonid Volkov ya shaida BBC cewa ana tsoratar da wanda zai yi wa gawar marigayin sutura, kuma ba a tanadi motar da za ta ɗauki gawarsa ba ko wurin da za a yi masa zaman makoki. Kuma ya ce akwai jami'an 'yan sanda da dama a kusa da cocin da za a yi wa Mr. Navalny taron addu'o'i da kuma makabartar da za a binne shi. Iran na gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki na farko tun bayan mutuwar wata matashiya da aka kama bisa laifin ƙin saka hijabi. Wato al'amarin da ya haifar da gagarumar zanga-zanga a ƙarƙashin jagorancin mata a watan Satumba shekarar 2022. Zaben da yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da durƙushewar tattalin arziki da kuma zaman tankiya a yankin sakamakon ayyukan mayaka da ke samun goyon bayan Iran.
But the election is expected to be widely boycotted as the Gulf.
Sai dai wakiliyar BBC ta ce ana tsammanin mutane da dama za su ƙaurace wa zaɓen sakamakon saɓanin da aka samu tsakanin shugabanni da wasu al'ummomin ƙasar. Mata da dama dai sun ce ba za su kaɗa kuri'a ba, kuma za su ci gaba da bin tituna ba tare da sun saka hijabi ba, kamar yadda suka yi tun bayan mutuwar Mahsa Amini. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane fiye da biliyan 1 ne ke fama da ƙiba a duniya. Binciken ya gano cewa yawan yara masu ƙiba ya ƙaru sau huɗu tun bayan shekarar 1990 da wato tun bayan shekarar 1990, yayin da adadin manya masu ƙiba ya ninka sau biyu. Masu bincike sun bayyana matuƙar mamaki akan yadda alƙaluman suka ƙaru cikin sauri. Yawan masu fama da ƙiba a ƙasashen Caribbean da Asiya ya ƙaru da kashi 60 cikin 100, yayin da Amurka adadin manya masu ƙiba ya kai kashi 40 cikin 100.
The World Health Organization says governments and the food industry.
Wakiliyar BBC ta ce Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ya kamata gwamnatoci da masana'antun abinci su riƙa sayar da abinci mai inganci a farashi mai rahusa. Ta kuma ce akwai buƙatar ganin cewa an ƙarfafa gwiwar mutane akan muhimmancin motsa jiki. Jami'ai a ƙasar Bangladesh sun ce mutum akalla 43 ne suka rasa rayukansu sanadin tashin gobara a wani rukunin gidaje da ke Dhaka, babban birnin ƙasar.
Rahotanni sun ce gobara ta fara tashi ne a wani gidan abinci kuma ta bazu cikin sauri a benen mai hawa bakwai, abin da kuma ya sa mutane da dama suka makale a ciki. Da dama daga cikin waɗanda suka ji raunuka sun yi tsalle ne daga ginin domin kaucewa gobarar. Ma'aikatan ceto sun ce an wato a halin yanzu an shawo kan gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To ƙasashen duniya na ci gaba da sukar Isra'ila bayan mutuwar Falisɗinawa fiye da 100 waɗanda wato tsananin yunwa ta sa sun yi cunkoso a kan motocin dakon kayan agaji a birnin Gaza. Isra'ila ta amince cewa sojojinta ne suka buɗe wuta akan mutanen, amma ta ce mafi yawa daga cikinsu wato sun mutu ne saboda turmutsutsun da aka samu. Ga fasarar rahoton Charles Haviland.
Shugaba Macron na Faransa ya ce da gangan sojojin Isra'ila suka kai hari akan fararen hular, ya kuma yi Allah wadai da wannan lamari. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ma ya bayyana kaɗuwarsa akan lamarin, yana mai cewa dole a gudanar da bincike mai zaman kansa domin zakulo waɗanda ke da hannu. Shi ma shugaban sashen tsare-tsaren ƙungiyar Tarayyar Turai ya ce ba za a kawar da kai daga wannan kisan gilla ba. Sai dai kuma duk da cewa shugaba Biden ya ce lamarin zai kawo koma baya ga ƙoƙarin cimma tsagaita wuta, rahotanni sun ce Amurka ta hana fitar da wata sanarwa da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tsara fitarwa akan kisan Falasɗinawan. Hukumomin Falasɗinawa dai sun ce da gangan dakarun Isra'ila suka buɗe wuta akan mutanen, yayin da Isra'ilan ke cewa sojojin nata sun yi harbi ne akan mutanen da ke da barazana a gare su.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Charles Haviland. To idan muka je Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ce ta amince da wata buƙata da ta nemi a riƙa yi wa ɗaliban makarantun sakandare gwajin ƙwayoyin da ke sa maye. Ta ce bincike ya nuna cewa a cikin ɗalibai huɗu masu shekaru 15 zuwa 19, ɗaya daga cikinsu na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya sun kuma buƙaci hukumar da'a ta ƙasa da hukumar da ke yaƙi da sha da fitocin miyagun ƙwayoyi da su ƙara himma wajen faɗakar da al'umma da ma ɗalibai akan illar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran kayan sa maye a makarantun sakandare. Wannan ya biyo bayan ƙudurin doka da ɗan majalisar wakilan Honorable Moshood Olarunwaje Oshun ya gabatar da a gaban majalisar a jiya Alhamis. Wannan sabon ƙudurin doka da aka saka a fata wajen ganin an samu nasarar daƙile ƙaruwar shaye-shaye tsakanin matasa ya ɗora kwamitocin ilimin makarantu matakin farko da mai lura da hukumomin kiwon lafiya na ƙasa alhakin yin aiki kafaɗa da kafaɗa akan wannan doka, kana su ba da rahoton abin da suka cimma cikin makonni 4 domin ɗaukar mataki na gaba. Honorable Bello Isa Ambarura ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya ne daga jihar Sokoto, ya min ƙarin bayani akan muhimmancin wannan ƙudurin doka.
Za a rinka yi ma yara 'yan sakandare 'yan makaranta gwajin ƙwaƙwalwa. Ɗaya daga cikin muradi kaucewa abin da ke aukuwa yanzu da kuma ba da ƙarfin gwiwa ga su 'ya'yanmu da jikokinmu da ke makaranta. A dai tsabtace halayen 'yan makaranta, don banda ma ƙin karatu shi ɗaya ga yara, akwai abin da zai kawo irin juya ƙwaƙwalwa, hauka, yaro ya bar karatu sannan kuma lokaci guda ya zo ya samu taɓon rashin hankali, babu karatu babu hankali.
Akan samu ƙudurori da dama da ake ganin 'yan majalisa sun fito da shi, amma kuma sai a ji shiru ba tare da ganin kamar sakamakonsa ba. Yanzu wace niyya kuke da ita na ganin cewa sai kun tabbatar da cewa wannan dokar ta soma aiki?
Ai ka san zuwa wannan kwamiti na mu, wannan majalisa ta mu ta 10, za a ga cewa an tura ga kwamitin din da abin ya shawa. Shi kuma kwamiti zai haɗin gwiwa da ma'aikatar ta shawa. So yana tabbata maka wagga majalisa da muke ita tsaye take tsayen daga. Abin da aka gabatar, abin da tura ke cewa an bi shi da logical conclusion, ba wani da za a bari shi mutu ba haka nan.
To koya masana sha'anin ilimi da malamai ke kallon wannan doka? Malam Hussein Ibrahim Kaoji malami ne a jami'ar tarayya da ke Gusau.
A halin gaskiya doka ce mai muhimmanci, saboda kula da abin da ke kai komo a matasanmu a halin yanzu.
Matasa da yawa sun zama ko dai duba da sun shiga halin da ba al'adar mu ba, suna shaye-shaye da sauransu, wanda kuma wannan kai tsaye abu ne wanda yake taba hankali. A gani na, iyaye dole sai sun ba da haɗin kai, kusan cewa abun nan da aka ɗauko abu ne wanda yake zai taimake su, wato kamar wani nauyi ne wanda yake yara tsaya a wuyan su. Aka ga bari gwamnati ta shigo tallafa ma iyaye don al'umma ta gyaru, a samu al'umma ingantacca ta gaba.
Idan har amince da dokar, daga ƙarshe za a so mai ɗaliban gwaji domin gano idan sun yi amfani da ƙwayoyi, wanda ta hakan za a iya magance ƙalubalen da kuma gano ɗaliban da ke buƙatar kulawar gaggawa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta fitar ya nuna cewa farashin shinkafa 'yar gida ya tashi da kashi 98 cikin 100 a cikin shekara guda. Wannan dai yana daga cikin bayanan da hukumar ta tattaro game da hauhawar farashin kayan abinci a tsawon shekara guda. Alhaji Mansur Mai Fata manomin shinkafa ne a jihar Katsina, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani.
To wannan lamari fa haka yake. Tun da yanzu kamar munan ɓangaren Katsina wuri da ya ba a noman shinkafar nan bandit ka sani ga su nan. Da yawa ana noman shinkafa amma bai yiwa, bandit sun hana. Ta yi karanci, dole sai inda aka san akwai sai ake yi, amma inda duk aka san suna nan ba za a yi ba. Daga matsalolin yan bindiga kawai sai matsalolin mai sai matsalolin taki su kenan kawai. Tun da yanzu ga buramanan bana Allah kaɗai sai yadda za a yi. Taki ya fi ƙarfin talaka nesa ba kusa ba. Abin da ake ba da shi shekara 5 da ta wuce ₦3,000, ya tsada 5,000, yau ₦45,000. Saboda Allah ya talaka zai yi noma? Sai mai iko, kuma iko ne sa yi noman nan ya biya aikin shi, ga dole sai da kayan shi da tsada, ba mai hana shi sai da tsada saboda kuɗin da ya kashe. Wannan shi ne ƙalubalen mu.
Ya abin ya zama haka?
Ka san gwamnati ta janye hannunta daga tallafin taki. Dole taki za ka saya direct shi ne farko, ka san kuma in babu shi babu noman nan. To yanda za ka sai taki, idan ka auna shekara bara zuwa yanzu, takin nan ya ƙara kashi 70% akan inda ake saida shi. Saboda ai ana samun shi ₦15,000, ya yi tsada ya 14, 14, 15, 16, amma yanzu an sai 42,000. Kaga akwai matsala. Sannan kuma ma'aikatan su kansu.
Wato 'yan kwadago.
Tunda abinci ya yi tsada, ba yiwuwa ka ɗauki mutum, kuɗin da zaka bashi ba za su ishe shi ya sai abincin da zai ci gida ne ba. Kamar misali tiyan masara, ka bashi tiyan kuɗin tiyan masara da ɗan abin da zai sai magi, kaga kenan akalla 2,000. Dole an ka ɗauki ma aiki sai ka bashi waɗannan kuɗin. Yan kwadago sai ka bashi wannan kuɗin, nawa zai sai masara, nawa zai sai ice ya miƙa gidan shi. Kaga dole sai ka bashi 2,000. In baka bashi ba, kaga ba zai ma aikin ba. Aikin nan kuma shine kashin bayan noman da ake. Sai kuma ka san yadda inda man ya yawa, buƙatar ta yawa na abin, ana so wannan na so wannan na so wannan so, sosai ta ƙara kuɗi. Shi ya jawo abin ya ƙara kuɗi sosai. Sannan kuma tashin mai da mai da gas, yanzu maganar da muke da kai, gas abin da ake saida shi ₦1,600, haka za ka sayi litan mai. Yanzu mai habasta yanzu man nawa zai shaye ma aikin habasta in ma ta kai taka ta isa tana da yawa. Wallahi habasta buhu abin da suke shashi shi sun linka su huɗu saboda tsadan mai. In kuma lebur za ka sa, kaga sai ka nemi drum, sai ka nemi mai yanka, sai ka nemi mai bugu, sai ka nemi masu shekewa. To duka ka ji umul haba'isu.
To yanzu ya za a samu sassaucin wannan tsadar shinkafa ta gida?
A sai mai yare kuɗi, sai mai yare kuɗi, tunda ai dai gatsin nan ne da shi za a kai ta, da shi za a ɗauko, da shi za a kai ta. To ƙara kuɗi yake, fetur ma ƙara kuɗi yake. Wani a wuri a sai da 700, ko yau a Hadejia abin da iske shi 710, wani munan Katsina a sai da ana sai da 700. Yes, kaga bara abin da muke sayan shi ne ga 280, haka muke sayen shi, haka muke aiki da tara kuɗi, amma yanzu gashi 1,600.
Alhaji Mansur Mai Fata, manomin shinkafa a jihar Katsina. To hukumomi a jihar Nasarawa sun ce kawo yanzu suna tantance adadin mutanen da suka rasa rayukansu sanadin wani rikici mai nasaba da kabilanci da ya faru a wani ƙauye da ke yankin Umma Asha a baya-bayan nan.
Adadin mutanen da aka kashe a wannan garin, har yanzu ba mu isa mu ƙirga mutanen da aka kashe ba, saboda za su iya shiga gidajen mutane sai su kulla ɗakin, su zuba fetur ga baki ɗaya su kona gidan.
To sai ku kasance tare da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan a agogon GMT da Ghana. Riley Asbury ce take gabatar da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Nan gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Zimbabwe, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da fuskantar barazana daga wato annobar cutar kwalara. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugabannin ƙananan hukumomi sun kammala wato taron su karo na 10 a garin Difa, inda suka tattauna akan matsalolin da ƙasar ke fama da su. Shugabannin ƙananan hukumomin dai sun sha alwashin bayar da tasu gudunmuwa wajen sake gina ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu daga Maraɗi.
Magajiyan garuruwa 255 daga ɗaukacin ƙananan hukumomin ƙasar ne suka hallara a Difa domin bikin ranar ƙananan hukumomi karo na 10. A cikin kwanaki 3, magajiyan garuruwan sun yi muhawara kan inganta harkokin gudanar da mulki tare da wasu magajiyan garuruwan da aka gayyato daga ƙasashen IOS. Alhaji Abdurrahim Balarabe shine magajin garin da'irar Zandar, ya ma manema labarai a Difa ƙarin bayani kan gudunmuwar da ya dace magajin garuruwa su bayar a wannan yanayi na sake gina ƙasa.
Inda muka tabbata ana iya yin wani abu wanda zai amfani ƙasar nan gaba ɗaya, wannan abun a bashi ƙarfi. Amma noma ne, amma kiwo ne, amma wata dabara ce daban wadda ɗan Nijar yake iya yi. Muna cikin ƙarni tare da ƙasashe guda uku, Mali da Burkina, wanda su ma cikin wannan tafarkin suke ciki. A tambayar kanmu, kana neman 'yancin kanka, ka taɓa amfani da wani kuɗi na aro? Duka amsa ce wadda ya kamata mu ba kanmu. Ba a taɓa ci gaba ba, ba a taɓa samun 'yanci kai ba, tunda shi wato kuɗi 'yancin kai ne. Shi ma ya kamata a ce ƙasar mu ta san hanyar da ta bi, ta yi nazari ta wadda sauran waɗannan ƙasashe musu hanyar da muka bi.
Ta hakan ne kuma magajin garuruwan suka tattauna kan dukkan abin da ya shafi rayuwar ƙananan hukumomi, inda aka yi kira gare su da su takawa ƙasar ta hanyar raka hukumomin soja na Nijar don yin nasara ga sauyin. Abdurrahman Mauli shine magajin garin Arlit kuma mataimakin shugaban ƙungiyar magajin garuruwa ta ƙasa. Ya ce ko da ma aikin magajin gari shine na kula da talakawa.
Wannan aikin muna fuskantar shi da wasu matsaloli wanda ba mu da cikakken kuɗin da ya kamata mu so mu kashe saboda talaka mu su rayu yadda ya kamata. Kenan dole za mu yi aiki da gaskiyar da take bisa da'irorinmu. To wannan shine fasaha da ake nema, wai wace hanya za mu shiga, wace hanya za mu bi don da'irorin nan, talakawan nan da suke rataye, al'umman nan ta kwan lahiya ta tashi lahiya, shine na farko. Na biyu, a tahi lakwal yadda ya kamata. Na uku, a samu isasshen magani, kai a bunƙasa arziki na da'irori.
Ƙananan hukumomin ƙasar suna cikin cibiyoyin da gwamnatin mulkin soja na CNSP ba su rushe ba bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka koma Najeriya, masana tattalin arziki ne suka fara tofa albarkacin bakin su akan matakin da mahukuntan ƙasa suka ɗauka na kama wasu daga cikin jami'an shafin hada-hadar kuɗin crypto na Binance a birnin Abuja. Hukumomin Najeriya dai na zargin shafin na Binance da laifin ƙayyade farashin kuɗin ƙasashen waje a cikin ƙasar. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman daga Lagos.
Kawo yanzu dai babu cikakkun bayanai game da shugabannin biyu na Binance masu hada-hadar kuɗi na baɗini ko intanet. Sai dai rahotanni sun ce sun isa Najeriya domin tattaunawa da mahukunta ƙasar kan dakatar da kamfanin kasuwancin kuɗi wato Binance. Gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso a ranar Talata ya bayyana cewa kimanin dala biliyan 26 sun bi ta hannun kamfanin na Binance na cryptocurrency wanda ya ce ba tantance tushensu ba. Dama dai a cikin wata hira da aka yi da shi a ranar Laraba a gidan talabijin na Channels, Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya, ya zargi dandalin crypto da daidaita kuɗaɗen musaya na ƙasar, wanda alhali alhakin hakan ya rataya kan babban bankin Najeriya. Ya ƙara da cewa idan ba a toshe kafofin na Binance ba, zai lalata tattalin arzikin ƙasar. Na tambayi Alhaji Shu'aibu Idris game da matakin da gwamnati ta ɗauka.
A wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, ina ganin yana kan hanya, amma kamata ya yi a ce an fitar da dokoki kamar shekaru 3, 4, 5 da suka wuce, wanda za su ce abu kaza an hana, abu kaza an ba da dama a yi, wanda bai bi kazan nan za a yi maganin shi. Rashin yin haka ba ƙaramin illa ba ne. Yanzu ko da aka kama wa'annan mutanen, duk da ina ganin kama su da aka yi a tatse su su ba da bayani yana kan hanya, amma da za a je a kai su kotu, in suka samu lauya na wanda ya san abin da yake, za a iya sakin su, za su saboda ai ba su taka wata doka ba. Ina ɗin ma an ce sun yi maga tattalin arzikinmu na ƙasu, to wace doka suka karya?
Me kake ganin za ta yi domin tabbatar da wato ta toshe wa wannan kamfanin Binance ɗin duk wata kafa da zai gurguta harkokin arzikin Najeriya?
Ai kaga yanzu yanda aka wartake su, kusan kamfanin ya tsaya cik.
Amma ina ƙara jaddada maka ba a nan take ba. To din ka kashe wannan kamfanin yau, gobe kuma wani ya fito ta wannan kamfanin an bi an je ana wasu abubuwa. Kaga ga magana da Bahaushe ke cewa ka kashe maciji baka sara kan ba, to ai kaga baka kashe ba kenan.
A watan Disambar da ya gabata, hukumomin Najeriya sun ɗage haramcin shekaru 2 da suka sanya akan hada-hadar cryptocurrency akan abin da suka bayyana a matsayin halasta kuɗaɗen haram da kuɗaɗen ta'addanci da ke tattare da cryptocurrency a cikin ƙasar. Wasu da ake zargi na safarar kuɗaɗen haram zuwa ƙasashen duniya. To ko masana sun lura da haka?
Wannan kamfani ana haɗa baki da shi a kwashi kuɗin da aka sata a fitar da su ta hanyoyin da ƙasashen Turawa ma da suke ƙoƙarin su taimake mu wajen a daina kwashe kuɗin ma ana fitar da su ba za su iya sani ba.
A wani ɓangare na daban mai nasaba da hada-hadar kuɗi, a ƙoƙarinta na daƙile matsalar tashin farashin kuɗi a ƙasar ya sa gwamnati a shekara ta 2021 ta rufe kamfanin Aboki FX sananne wajen bayar da bayanan musayar kuɗi bisa zargin cewa kamfanonin na yin gaba gaɗi suna daidaita farashin canji da kuma haddasa faɗo darajar naira kan dalar Amurka. Wannan sabon mataki da gwamnati ta ɗauka na daƙile kamfanin Binance na daga cikin matakan da ta yi imanin za su ceto darajar naira da ta yi ƙasa da kusan kashi 70 cikin 100 a watanni 8 da suka gabata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince a aiwatar da rahoton kwamitin Stephen Oronsaye da ya bayar da shawarar haɗe wasu ma'aikatu da hukumomin gwamnati waɗanda ayyukan su ke da alaƙa a wani mataki na rage kuɗin da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati.
Ba wai an yi wannan abun ba ne dan ana son kawai a kori ma'aikata, a'a, a gyara su, wanda za a haɗa su a haɗa su, wanda za a ware a ware, wanda za a ɗauka daga wata ma'aikata a kai wata ma'aikata a kai.
A watan Afrilun shekarar 2012 kwamitin ya gabatar da rahoton mai shafi 800. Sai dai gwamnatocin baya sun gagara aiwatar da shi.
Ba da za a yi ka ce za ka yi aiwatar da wannan rahoto ba tare da ka haɗa kai ga 'yan majalisu ba an gyara wasu dokokin da suka haifi waɗannan hukumomi.
To ko menene cikakken bayanin rahoton wannan kwamiti da abubuwan da ya kunsa? Sannan ya aiwatar da rahoton zai shafi ma'aikata da ma'aikatan da ake cewa za a haɗe ko a rage su. Waɗannan na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, idan ajima yau ne dai za mu kawo muku wannan shirin, da fatan za ku turo mana da ra'ayoyinku a hanyoyin da aka saba. To ƙasar Zimbabwe tana ta fafutukar kawo ƙarshen karo na biyu na ɓarkewar cutar kwalara mafi ƙamari. Mutum fiye da 200, wato mutum fiye da 400 ne suka rasa rayukansu, sannan wasu dubbai suka kamu da rashin lafiya tun daga watan Janairun bara. Ga fasarar rahoton wakiliyar BBC Shingai Nyoka.
Ana gudanar da wani gagarumin gangamin shirin allurar rigakafi a ƙasar Zimbabwe, kuma hukumomin kiwon lafiya na ƙasar sun yi amanna cewa wannan shiri da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗaukar nauyinsa zai taimaka ya kawo ƙarshen ɓarkewar cutar kwalara mafi muni cikin shekara 15 da ta gabata. Daraktan ayyukan kiwon lafiya na birnin Harare, Dr. Prosper Chunzi, ya bayyana muhimmancin allurar rigakafin.
It prevents you from contracting cholera.
Tana kare mutum daga kamuwa da cutar kwalara. Hakika tana kare ka daga yin amai da gudawa. Kuma ko da ka kamu da ita ma, allurar za ta kare ka daga mummunar cutar.
Ana dai fama da ƙarancin allurar rigakafin, saboda haka jama'a suna samun rabin abin da ake shawarta a yi masu domin samar da kariya ta tsawon shekara ɗaya, maimakon kwashe tsawon shekara 3 zuwa 5 da aka saba tana yi wajen bayar da kariya. Sai dai ya zuwa yanzu an yi wa jama'ar ƙasar Zimbabwe miliyan 2 wannan allura, ciki kuwa har da Feshen Kuzaza.
Ini ndachuza kuvaccinatwa nenyaya yekorera.
Na yarda a yi mini allurar rigakafin saboda cutar amai da gudawa na kashe mutane.
Age veve vanopinda.
Ita kuwa Chipo Chingozo, wata mata mai shekara 57 da ke tallace-tallace a bakin titi, tana ganin allurar rigakafin ba wata rigar sulke ba ce. Ta ce sau uku suke samun ruwan famfo a mako a gidan da take zaune tare da wasu iyalai uku, inda ba da daɗewa ba ne ƙazanta ta riƙa kwararowa daga wani ramin salga, kuma ya sanadin da kowa ya kamu da rashin lafiya a gidan.
It will overflows and then the children will come and play with it.
Yakan tumbatso, daga nan sai yara su fito suna wasa da dattin da ya kwararo. Ina iya jin warinsa. Haka ne, ko da kin shiga ɗakina, kin rufe tagogi, duk da haka sai kin ji ɗoyin yana bugowa da ƙarfin gaske.
Irin wannan ruwan ƙazanta da ke kwararowa daga ramin salga dai yana fadawa ne cikin wani rafi wanda ruwansa yake gangarawa cikin wata haramtacciyar unguwa mai ramukan salga da rijiyoyi. Wannan cuta ta kwalara wata matsala ce da ta shafi yankin Afirka, inda tun daga watan Janairun wannan shekara ƙasashen Afirka 14 suka gamu da asarar rayuka kusan 1,000, kuma mutum kusan 40,000 suka kamu da cutar, inda ƙasar Zambia ta fi jin jiki. Patrick Otim, wani jami'in hukumar lafiya ta duniya, ya ce sauyin yanayi da sauran wasu matsaloli ne za a ɗora wa alhakin sake ɓarkewar annobar ta kwalara.
We have had cyclones in the Southern Africa sub-region.
Yankin kudancin Afirka ya gamu da ibtila'in ambaliyoyin ruwa. Kusurwar gabashin Afirka tana fama da fari. Ba a sa isasshen jari ta fuskar samar da ruwa da kuma tsaftar muhalli ga al'ummomin da yawansu ke daɗa haɓaka.
Mutanen da suka kuɓuta daga cutar ta kwalara, waɗanda a da sukan sha ruwansu ba tare da an tace ba, kuma babu wata damuwa. To amma bayan da suka baro cibiyar kiwon lafiya, a yanzu sukan tafasa ruwan shansu don tsaftace shi kafin su sha. Wani al'amari da ya zama abin koyi don ceto rayukan jama'a.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmad da fasarar rahoton Shiga Inyoka. Yanzu kuma ga labarin wasanni a taƙaice tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Liverpool ta gabatar da buƙatar farko ta tattaunawa da kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso yayin da take neman wanda zai maye gurbin Jurgen Klopp, amma dai da sauran tafiya kafin kasancewa dan Sifaniya a bencin Liverpool. Lokacin da Klopp ya sanar da cewa zai bar Anfield a ƙarshen kakar wasan bana, suna Alonso ya bayyana da sauri a labban mutane saboda tsohon dan wasan ya shafe shekaru da dama tare da Liverpool a lokacin da yake taka leda. Liverpool na da wasu zabuka dai har ila yau, inda aka samu labarin cewa tana nazari kan Ruben Amorim na Sporting Lisbon da kuma tsohon kocin Bayern Munich Julian Nagelsmann. Tottenham na yunkurin bunƙasa ƙarfin tawagarta a ɓangaren 'yan wasan gaba, inda take harin dan wasan Portugal da Wolves Pedro Neto da kuma dan wasan gaba na Crystal Palace Eberechi Eze. Spurs ta so ta yi irin wannan cefane a watan Janairu, amma tsadar 'yan wasa ya kawo mata cikas, wanda haka ya sa ta ɗauki aron Timo Werner. Manchester United za ta yanke shawara kan makomar dan wasan gaba na Ingila Mason Greenwood mai shekara 22, wanda a halin yanzu yake zaman aro a Getafe a ƙarshen watan Mayu. Greenwood ya koma Getafe ne a ranar ƙarshe na kasuwan cinikin 'yan wasa a watan Satumba bayan wani bincike na cikin gida da aka yi akan halayyarsa bayan an kori wata ƙara da aka shigar a kansa da ake zarginsa da cin zarafi. Shugaban Barcelona Juan Laporta ya ce zai maraba da Xavi inda ya ci gaba da zama a matsayinsa na kocin ƙungiyar, amma kuma goya bayan Barcelona na ganin cewa zaman Xavi a ƙungiyar shine abin da ya dace.
Sunana Aminu Shehu. Game da labaran da ya fita cewa Laporta yana so Xavi ya ci gaba, za mu iya cewa akwai son kai, saboda akwai so sosai tsakanin Xavi da shi Laporta ɗin. Ina tunanin ya kamata dai duk mu bar wannan zance, mu je mu samo sabon koci, saboda Xavi dai kam ba zai iya ba.
Yanzu kuma sai mu leƙa fagen wasan tennis, inda Katie Boulter ta Burtaniya ta doke Beatrice Haddad Maia a gasar San Diego Open da ci 3-6, 6-3, 6-4, inda ta kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe. A ɓangaren maza kuma, ɗan wasan Burtaniya Jack Draper ya doke Yoshihito Nishioka na Japan da ci 6-3, 6-0 a zagaye na biyu a gasar Mexico Open. Yanzu zai kara da ɗan Sabiya Miomir Kecmanovic a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a yau Juma'a.
To madalla, a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni a taƙaice. Da fatan za ku kasance tare da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To a shafinmu na bbchausa.com, babban labarinmu shine Abba Kabir, wato gwamnan jihar Kano kenan, ya nuna damuwa akan salon wasu ayyukan Hisba a Kano. Ƙasashen duniya sun kaɗu da kisan Falisɗinawa fiye da 100. Da gaske ne Isra'ila ta kashe mayaƙan Hamas 10,000? BBC ta bincike a kai. Kusan malamanku tare da Malam Idris Yunus, limamin masallacin Gwarinpa. Liverpool ta wato za ta sayar da Diaz, AC Milan da Juventus na zawarcin El Nasri. Muna tsare da shugabannin Binance a Nigeria, shi ma duka shafinmu na bbchausa.com. Akwai kuma an kashe mutum fiye da 30,000 a Gaza, in ji ma'aikatar lafiya wato ta Hamas. Majalisar Dattijan Faransa ta amince da baiwa mata 'yancin zubar da ciki. Da masu sauraro, Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa da shirin hantsi. Kada ku manta, za ku iya sake sauraron mu a shafinmu na bbchausa.com. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Ni Raliya Zubairu ke cewa mu haɗu a shirin hantsi.